إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Aljami'u li Ahkami Fiqh Sunna, littafin babban malami Al'allama Muhammad ibn Salih Al-Usaimin. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi. A yau muna 24 ga watan Rabi'il Awwal, hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1446, wadda wannan shine daidai da 28 ga watan Septemba, 28 ga watan tara miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2024. A yau za mu tashi a sabon babi, wato magana akan sifatu al-ghusl, wato sifatul ghusli, sifa da tsarin yadda ake yin wanka. Mala ya fara da cewa al-ghuslu lahu sifatani. Al-ghuslu lahu sifatani. Yadda ake yin wanka yana da sifofi guda biyu. Yana da sifofi guda biyu. Al'ula, sifa ta farko, sifatu ijza'in, sifa ta ijiza. In an ce ijiza shine idan kai to yayi. Eh? In an ce al'ijiza shine sifar da in ka yi sai a ce to shikenan yayi. Eh? Wato ma'ana baka yi shi cikakke ba kenan. A Sheikh Muhammad ibn Mukhtar Shanqiti a cikin nazum na Maraqis Su'ud ya fassara al'ijiza da cewa shine abin da ma yasqutu al-qada, ma yasqutu al-qada'u, wato abin da idan ka yi shi to shikenan ba za a ce za ka sake ko za ka rama ba. Eh? Zai tafi a haka, an karɓa a haka ɗin, shine al'ijiza. Ai mun gane ma'anar ijiza. Kama a ce a exams ne ka ci 40% ko? Ai ɗalibi idan ya ci 40 ba yana da passing mark ba? Although a postgraduate studies sai ka ci 50 ka zama kana da passing mark. To idan kana da passing mark shine ka zo da al'ijiza kenan. Yujzi'uhu zalika, in kai hakan ma yayi. To kaga akwai wanda kuma zai samu A a Nigerian context and grading system. Idan ka ci 70 and above, kaga kana da A kenan ko? To kaga cin A shine sifatu kamalin. Cin 40 as a passing mark shine sifatu ijza'in. Ai mun gane ma'anar ijiza ko?
To shi yasa Malam ya ce wanka yana da sifa guda biyu, sifatu ijza'in, na biyu kuma sifatu kamalin. Malam sai ce kama anna lil wudu'i sifataini, sifatu ijza'in wa sifatu kamalin, kama yadda alwala yake da sifa guda biyu, sifa ta ijiza da sifa ta kamal. Sifa ta ijiza, sifar da in kai irin wannan za a ce to shikenan alwalanka yayi. Sifatu kamalin shine kayi ƙoƙari kayi shi cip cip kamar yadda aka koyar. Muna tare? To kamar yadda alwala yake da wannan, to haka nan ma sallah yana da wannan, haka nan aikin hajji yana da wannan. Sai ce wadabitu an yashtamila ala ma yajibu faqat wa huwa sifatu ijza. Idan an ce me dabitin, wato da me zan gane, me ka'idar da za ta sa in gane me ake nufi da sifatu ijza, sai in ce sifatu ijza a komi shine a lokacin da ka kawo abu kai irin abin da yake wajibi ne a yi shi. Eh? Mun gane wannan? Ka zo da dukkanin wajibai a abin, to ka zo da sifatu ijza'in, babu wani abu wanda dole ne a kawo face ka kawo shi. Amma abubuwan da mustahabi ne ka yi ko abin da sunna ne ka yi, to sai baka zo da su ba, to ka zo da abin da ake kira sifatu ijza'in. Ai mun gane wannan. Wa mashtamala alal wajibi wal masnuni fa huwa sifatu kamalin. Abin da ya ƙunshi wajibi da abin da yake masnun sunna ne a yi shi, duk ka haɗa ka yi. Abubuwan wajibai a wankan ka kawo su, abubuwan da sunna ne kai ka kawo shi, abubuwan da mustahabi ne ka kawo duk ka kawo shi, to sai a kira shi ka zo da sifatu kamalin. Jama'a mun gane me ake nufi da sifatu ijza da kuma abin da ake nufi da sifatu kamalin. Haka ne? Wa zai mun bayani me sifatu ijza'in kuma me sifatu kamalin?
Ijza shi ne wanda za ka yi, za ka aikata abin da yake dole aikata a cikin aikin abin da yake wajibi.
Na'am. Na'am. Na'am.
In ka bar wanda yake sunna mustahabi kai yayi, amma dai ba ka samu full mark yanda ya kamata a ce
Eh. Na'am. Na'am.
Shi kuma ɗaya ɓangaren kamar
Sifatu kamal, eh.
Shi kuma za ka yi, za ka haɗa komai da komai shiga.
Yawwa, za ka wajiban da sunnonin da mustahabbai. Wannan mu wuce nan ko? To madalla. To sai ya ce daga cikin sifa na ijiza na farko akwai anniyatu, ai annama dakhalat alaihi fi ta'wili masdar khabaru kana, wan niyyatu lughatun alqasdu, wa fil istila azamul qalbi ala fi'li shay'in azaman jaziman, sawa'un kana ibada am mu'amala am ada. Yace abu na farko shine a samu niyya. A samu mene? Niyya. To me niyya? Niyya a lugha ana nufin alqasdu ko? Ka yi burin, ka yi himman abu ko? A istilahi fa, a shari'a in mun ce anniyatu me muke nufi? Muna nufin azmul qalbi ala fi'li shay'in azaman jaziman, sawa'un kana ibada am mu'amala am ada. A shari'a in an ce niyya shine lokacin da zuciya ta ƙulla za ta yi abu, ƙullawa na sosai, ta himmatu wajen yin abin, sawa'un abin ibada ne ko mu'amala ko al'ada. Ai wannan shine niyya, ka halarto da abu a zuciyanka ka yi himmar yin aikata wannan abin. To wannan niyya ɗin yana da bigire a addini, bigiransa kuma shine zuciya. Eh? Niyya a ina ake yin ta? A zuciya take, ba ta da kuma alaƙa da halce. Shine ya ce wa mahalluha alqalb. Mahallin niyya kullum a ina ake samun ta? Alqalbu, a zuciya.
Wala ta'alluqa laha bil lisan, ba ta da alaƙa da harshe. Kenan duk wanda zai zo sallah ko zai zo wani aiki, ka ji yana faɗan wasu maganganu da sunan niyya, to kaga ya nuna cewa yana bid'a, bai sani ba, bai san addini ba. Jama'a, muna ganewa? Duk wanda zai zo harkar ibada, in ya zo sallah, nawaitu ada salatu zuhri iktida'an bil imami farazan, Allahu akbar. To ka gani, a ga wannan ai ɗirkaniya ne, mota a randa kenan. Kuma common sense ma ya kamata da ya baka cewa ɗirkaniya ne. Yanzu maganan nan da kake faɗa, kana yi da waye? Eh, na kusa da kai? You know, niyya kai ni so niyan sallah kuma kana faɗa, to kaga da ya kamata ka tambayi kanka, kana gaya ma waye? Kana ma gaya ma Allah kenan ga abin da ya kawo ka. Kaga Allah ya riga ya sa abin da ya kawo ka. Kai ne ake son ka tattaro zuciyarka, ka ƙulla zuciyarka da gaske kake yi. Ka gani? Jama'a, muna ganewa? Shi yasa ya ce niyya la alaqata laha bil lisani, ba ta da wani alaƙa da harce kwata-kwata. Niyya a zuciya ake yi, saboda Allah dama yana duba zuciya ne. Jama'a, muna ganewa? A ranar lahira ba a kiran harce kwata-kwata, ana lura ne da zuciya. A amalul qulub, ayyuka ta zuciya, ita da ita ake sakamako. Zuciya a harce ana gayyato ta ne kawai lokacin da za a sakanka maka akan wani abin da ka faɗa na zuci. Kaman ka yi tasbihi, harshe za ta ce da ni aka yi. Ka yi ashariya, harshe za ta ce da ni aka yi. Ka ci naman wani, harshe zai ce da ni aka yi. Harshen ne za a ba shi dama shi kanshi ƙwayan harshe ya yi magana. Kamar yadda za a ba wa kai, yadda za a ba wa ƙafa, yadda za a ba wa ido, yadda za a ba wa kunne, yadda za a ba wa hannu, kowanne zai yi magana. An taƙan Allahu allazi an taƙa kulle shay. Allah ya ba mu dama mun yi furuci, haka gabbai za su ce kamar yadda ya ba wa kowane harshe ya yi magana, to mu ma yanzu zai ba mu dama mu yi magana. Jama'a, muna fahimta? Sai ya ce wala ta'alluqa laha bil lisan wala yushra'u lahu an yatakallama bima nawa inda fi'ilil ibadat. Ba a shar'anta wa mutum baligi ba ya furta da harcensa duk abin da ya niyan aikatawa na ibada a lokacin da zai yi ibada, saboda wannan aikin Allah ne, kayi don Allah ne, ka kawo shi a zuciyanka, Allah ya san me yake zuciyan. Eh, in za ka yi sadaka, kai tashi a wajen ka koma can. Idan za ka yi sadaka, eh, jama'a muna gane? Idan za ka yi sadaka, ba sai ka zo ka ce na yi niyan yin sadaka ma wane kuɗi naira kaza saboda Allah gashi. Haka ne kake faɗa? Haka ai ba haka kake faɗa ba. Kawai a zuciyanka ne ka cire ka bayar don Allah, shikenan. To haka za ka yi sallah, haka duk sauran ibada haka ne. Fa in qila limadha la yuqal, da wani mai magana zai ce to wai me yasa ba za a faɗi ba, me yasa ba za a furta ba? Limadha la yuqalu yushra'u an yatakallama bima nawa li yuwafiqa alqalba lisana wa zalika inda fi'l ibadat. Da wani zai ce wai me yasa to ba zan faɗa ba, saboda da harshe da zuciya su zo daidai a lokacin da za a aikata aikin ibada. Fal jawabu, amsan da za a bashi shine annahu khilafu sunna. Sai a ce maka yin hakan ya saba ma sunna, tunda ba haka annabi ya koyar ba, to don haka ba hakan za a yi ba. Fa in qila innahu sallallahu alaihi wa sallam lan yanwi anhu, Fal jawabu annahu sallallahu alaihi wasallam qala man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Yace fa in qila, mu saurara mu ji wannan. Da kuma mutum zai ce to ai innahu sallallahu alaihi wasallam lam yanha anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam to ai bai yi hani ba. Kun san in kuka lura babban hujjan yan bid'a akan duk wani al'amari, idan ka ce ba a abu kaza saboda shine saɓanin sunna, ka ce ba haka ne annabi ya koyar ba, to zai ce maka to ai annabi bai hana ba. In kuka lura kuna jin wannan ko ba haka ne ba? In ka ce kar ka yi abu kaza saboda annabi bai ce ka yi ba, bai koyar ba, sai ce to ai annabi bai hana ba. Ko ba su faɗa haka? To shi yasa malam ya ce idan da wani zai ce maka lokacin da ka ce masa in za ka yi aikin ibada kar ka furta da baki, ƙullawa ake a zuci. In za ka zo sallah ba sai ka furta ba, wanda za ka yi sallan dan shi ya sani. In za ka ba da zakka ba sai ka furta ba, wanda za ka ba da zakka don shi ya sani. In za ka taimaki mama ko baba ko talaka ba sai ka ce nawaitu na yi niyan taimakon babana da ₦1,000 saboda Allah, bismillahi gashi baba. Kana faɗa haka? To in ka ce ba sai ka faɗa haka ba, ka ji a zuciyanka yanzu za ka taimaka ma iyaye saboda Allah ta'ala ya ce a taimaki iyaye, kawai ka taimake su. In za ka taimaki talaka haka, in za ka taimaki mutum ka tura motansa haka, a mu'amala, a ibada, a al'ada, duka haka ne. Da wani zai ce me yasa ba zan faɗa ba, sai ka ce mai saboda faɗan ya saba da karantarwan annabi. To ƙila wani kuma ya ce to ai annabin bai hana in faɗa ba. To in mutum ya faɗa maka haka fa, shi kuma me za ka ce masa? Jama'a mun gane tambayar? To a nan gurin sai ka ce masa aljawabu, ansan shine annahu sallallahu alaihi wa sallama qala. Sai ka ce masa dalilin da ya sa shine ga dalilai guda biyu. Na ɗaya, annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wani wanda yayi nasa, ya kirkiro wani abu daban, yayi wani ibadan da yake so a bashi lada, amma kalan nashi daban ne a al'amarin addini wanda ba ni na koyar ba, in ji annabi, fa huwa raddun, to ba za a karɓi nashin ba. Kun ji dalili na farko? Annabi ya ce in dai a ibada ne, in kai naka daban da wanda mu muke yi a yanzu, to nakan raddun, an mayar maka, ba za a baka lada ba. Wannan dalili na farko kenan da ya sa tunda ba haka ne annabi yake yi ba a sallah, ya tsaya ya ce nawaitu ada a sallatu zuhuri iktida'an bil imami faradun, na yi niyan sallan azahar ina koyi da liman farilla, Allahu akbar. Shine fasarar maganan ko? Tunda ba haka ne annabi yake yi ba, to yanzu naka daban ne. Kuma annabi ya ce duk wanda ya faɗi nashi daban ko ya aikata nashi kala daban a harkar addini ba a karɓa ba, to don haka kai ma ba za ka yi ba. Kun ji dalili na farko? Ya ce to na biyu, anna kulla shay'in wujida sababuhu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yaf'alhu kana zalika dalilan ala annahu laysa bi sunnah. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kana yanwi al-ibadati inda iradati fi'l al-ibada wa lam yakun yatakallamu bima nawa, fa yakunu tarku shay'i inda wujudi sababihi huwa sunna wa fi'luhu khilafu sunna. Sai ka ce masa dalilinmu na biyu shine, jama'a an ji dalili na farko? To ga dalili na biyu. Dalili na biyu shine duk abinda aka samu sababin wannan abin a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai yi umarni da a yi abin ba, to yin abin bid'a ne. Dan maimaita wannan maganar.
Anna kulla shay'in, duk wani abu, wujida sababuhu, wanda aka samu sababin yin abin, fi ahadin nabiyyi, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, walam yaf'alhu, annabin kuma sai bai yi wannan abun ba. Dalilin a yi abun ya zo, amma annabi bai yi abun ba. Mun gani? Dalilin a yi abun ya zo na nan a zamanin annabi, sai zamana annabi bai yi wannan abun ba. To kana zalika dalilan, hakan dalili ne ala annahu laysa bi sunna. Kenan dalili ne cewa yin abun ba sunna ba ne, yin abun bid'a ne. Tunda damar a yi abun yayi kuma annabi bai yi abun ba, sai kai ma daman a yi abun ya faru a zamaninka, to kai ma ba za ka yi ba. Mun gani? والنبي صلى الله عليه وسلم كان ينوي في العبادات عند إرادة فعل العبادة. Annabi yana yin niyyar ibada a zamaninsa, ko a sa'ad da ya niyyar yin wata ibada, to yana yin niyya. To walam yakun yatakallamu biha, to tun da lokacin da ya zo yin niyyar tasa a zamaninsa da yake yin niyya, shi baya furtawa. To ashe kai ma idan ka zo yin niyya a naka zamanin ba da ka furta ba, in ka furta to ka saba ma annabi. Muna ganewa? Fa yakunu tarku shay'i inda wujudi sababihi, kenan barin yin abu a lokacin da akwai sababin a yi abin huwa sunna, shine sunna. Tun daga abin ya zo, ga sababin ya zo, ga annabi ya yi, to kai ma idan sababin ya zo a lokacinka sai ka yi irin na annabi ɗin. Allah ya sa mun fahimci wannan. Waye zai gaya mun hujja na biyu? Hujja na biyu shine, yanzu hujjar nan muna ba ma waye? Muna ba ma wanda muka zo muka samu zai yi sallah sai ya furta niyya da bakinsa kowa na ji, ko? Ko ya furta niyya da bakinsa sai ka ce masa, bawan Allah, ba a furta niyya idan za a yi ibada. Sai ya ce maka, me yasa ka faɗa min haka? Eh? Ba muna gani ba wasu idan suka zo zalla sai ce nawaitu ada a sallatin zuhuri faradun, Allahu akbar. Ko da ke yanzu baya faruwa da yawa, da yake ilimi ya bayyana. Ni da anguwan nan mutum ɗaya ne na san yana yi, kuma shi ɗin ma wani babanmu ne ya rasu, Allah ji kansa da rahama ya sa aljanna ne makomansa. In ya zo sai yana yi, yana gyara zama, nawaitu ada a sallatu zuhuri iqtida'an bil imami faradun, Allahu akbar. To da mutum zai zo ya yi wannan sentence ɗin, sai ka ce mishi, bawan Allah, ai in za a yi ibada ba a furta niyya. Sai ce maka, me dalili? Sai ka ce masa, saboda ba haka ne annabi ya yi ba. Sai ya ce maka, to na ji ba annabi bai yi hakan ba, amma annabin ya hana yin hakan? Eh? To sai ka ce masa, kar ka yi haka saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, annabi ya ce duk wani wanda ya ƙirƙiro wani abu ya yi nashi daban a cikin addini, to nashin ba za a karɓa ba, ba za a ba shi lada ba, ko ma me. Dalili na biyu, duk wani abin da akwai dalilin yinsa a zamanin annabi, sai aka samu dalilin ya faru, annabi bai yi abun ba, ko? Ai dama ta samu na annabi ya faɗi niyya a baki, tunda shi ma ya yi sallan. To sai aka ga annabi bai yi niyyar a baki ba, to alama ne da za a gane cewa ashe yin niyyan a baki saɓa ma annabi ne. Jama'a muna ganewa? Yin niyyar ka faɗa a baki shine saɓa ma annabi, ka batta a zuci shine bin annabi.
Mun ji wannan? Dalilai guda biyu ya tabbata? To Allah ta'ala ya datar da mu. Walihadha la yusannu, don haka ne ba sunna bace, ba a sunnatar da annutqu biha, a furta niyya, la sirran wala jaharan. In an ce kar a faɗa da baki, to kenan ba da a furta ba. Furta wannan a ɓoye ba da a furta ba, a bayyane ba da a furta ba. Yanzu karatun da ake yi na Fatiha a ɓoye, ba ana furtawa ba, amma a ɓoye ko? A ɓoye za ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, za ka furta amma a me? A ɓoye. Ba wai a yi tunani ba fa, don wasu in sun zo tuna Fatiha suke yi. To tunani daban fa, wannan ba karanta Fatiha ba, ka tuna Fatiha ne. Dole ka furta. Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane wannan? Shine kana karantawa amma a ɓoye ba a ji. Amma an kai shiru haka can kai rukuwa, to ai wannan ka tuna Fatiha ne, ba kai karatun Fatiha ba. To niyya shi tuna shi ake, halarto da shi ake a zuciya. Ba za ka faɗa ba, ba za ka ce nawaitu ada sallatu ba za ka yi haka ba. La sirran wala jaharan, kawai za ka kawo shi ne a zuci. Ai mun gane wannan? Yawwa, yawwa. Khilafan liqawli fuqaha'ina innahu yusannu an-nutqu biha sirran. Sabanin duk wani wanda zai ce maka wai sunna shine ka furta shi amma a ɓoye. Wa khilafan liqawli ba'd ahli al-ilmi min ghairihim innahu yusannu an-nutqu biha jaharan, wa kulluhu la asla lahu wad dalilu ala khilafihi. Wan niyyatu shartun fi sihhati jami'il ibadat. Malai sake cewa niyyan nan kuma sharaɗi ne na ingancin jami'ul ibadat, dukkanin ibada kafin ya zamo ya inganta, sharaɗin farko shine a yi masa niyya. Muna tare? Me yasa? Me yasa muka ce sharaɗi ne kafin duk wani ibada ya inganta sai an masa niyya? Dalilin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane aiki ana la'akari ne da niyya, ana ba da lada ne akan niyya, ana lura da niyya ne. Niyya ce za ta sa a baka lada, niyya ce za ta sa ba za a baka lada ba. Duk wani aiki da ka yi wanda ake neman lada, niyyar za a karɓa. In ka bayar ne domin ya ce kai mutumin kirki, to shikenan sai ya ce kai mutumin kirki, an wuce wurin. In ka bayar ne domin mutane su ce kai wani nagari ne yana taimako, to sai Allah ta'ala ya sa mutanen su faɗa, magana ya ƙare. In kai karatun Alƙur'ani saboda ka ci gasa, ka ci na ɗaya, sai Allah ya sa ka ci na ɗayan, magana ya ƙare, ba ka da lada. In ka yi ne saboda Allah, sai Allah ta'ala ya baka lada. In ka taimaki wani saboda Allah, sai Allah ta'ala ya baka lada saboda ka yi ne don Allah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Jama'a mun gane wannan? Wan niyyatu niyyatani. Har yanzu dai muna magana kan niyya. Yace wan niyyatu niyyatani. Ya ƴan uwa, niyya dai kala biyu ne. Al'ula, na farko, niyyatul amal. Wa yatakallamu alaiha al-fuqaha rahimahumullah li'annaha hiya al-musahhihatu lil amali. Na farko, niyya na aiki. Malamai suna magana a kanta saboda ita take inganta aiki. In ta inganta, aiki ya inganta. In bata inganta ba, aiki bai inganta ba. Mun ji na farko kenan. Wan niyyatu ay athaniya, na biyu kuma, niyyatul ma'amuli lahu. Niyyatul ma'amuli lahu. Wa hadhihi yatakallamu alaiha ahlut tauhidi wa albabi as-suluk. Misaluhu inda iradatul insani al-ghusl yanwi al-ghusl, wa hadhihi niyyatul amal.
Niyya muka ce kala biyu ne. Niyya kala nawa ne? Biyu. Kala na farko shine niyyan aiki. Malamai suna magana, malaman fiqh suna magana akan niyyan aiki, saboda ita ce za ta sa aikin ta zamo ta karɓu ko aikin ya zamo bai karɓu ba. Haka ne? To sai niyya na biyu, niyyar mawa aka yi aikin. Zuciyanka, eh? Kayi aikin dan waye? Kaga ashe niyya guda biyu kenan. Niyya na farko tana kan aikin. Kayi niyyan yin alwala, kayi niyyan yin sallah, kayi niyyan yin zakka, kayi niyyan yin kyauta, kayi niyyan da'a ma iyaye, kayi niyyan kaza, shine niyyatul amal. Malaman fiqh sun damu da wannan saboda a kan shi ne zai sa a yi bayanin aikin ta yi ko ba ta yi ba. An gani? Sai na biyu, yanzu aikin kana yi don waye? A zuciyanka ka yi ƙulla aikin saboda meye? Saboda Allah ne? Da nufin ya baka lada? Saboda ka ci zaɓe ne? Eh? Ka zo ka gina masallaci a bakin hanya saboda a ce wane yana aiki mai kyau, a baka ƙuri'a. Ka zo mutane dab da zaɓe, ka ce me matsalanku? Sun ce matsalanku shine kaza. Ka saya musu janareto, eh, ka saya musu. Eh? To yanzu shin wannan kaga shi ma fagensa daban, duk za mu yi magana a kai. Jama'a muna gane? Yawa, yawa. Sai ya ce, na ɗaya niyyatul amali, na biyu niyyatul ma'amuli lahu. Niyyan aiki da kuma niyyan aikin danwa aka yi. To dangane da niyyan aiki, fiqihu, malaman fiqihu ne suke magana a kai. Dangane da danwa aka yi, su ko malaman tauhidi ne suke lura da shi da kuma arbabu suluk. Ga misali, inda iradatul insani al-ghusl yanwi al-ghusla fa hadhihi niyyatul ghusl. A lokacin da mutum ya zo yin wanka, to ina ce zai yi niyan yayi wanka ko? Zai yi niyan yayi mene? To wannan ana kiranta niyyar wanka. Lakin idza nawal ghusla taqarruban ila Allah ta'ala wa ta'atan lahu fa hadhihi niyyatul ma'muli lahu. Idan kuma yayi niyan wankan nan domin Allah, domin neman kusantan Allah, an yi sallar juma'a, an kira sallar juma'a, sai ya je ya yi wankan juma'a, ko? Kaga na farko me ya kai shi wanka, to niyyatul amal kenan. Na biyu, saboda a juma'a an shar'anta in za a yi a yi wanka, kaga abu biyu kenan. Akwai ladan yin wanka, akwai ladan yin wankan don Allah. Guda nawa kenan? Ai kasada wajhahu subhanahu wa ta'ala, ya yi nufin Allah. Wa hadhihi al-akhira hiya allati taghfalu anha kasiran fala tastahdiruhu niyyat at-taqarrub. Fal ghalibu annana naf'alu al-ibada ala annana mulzimuna biha fanatawajjahu. Yace wannan na biyun, ya ‘yan uwa, shine abin da da yawa daga cikin mutane suke mantawa su bujuro da shi a cikin ayyukansu. Ayin kun lura haka ne. Kawai in abin ya tashi, kawai sai ka tashi ka je ka yi. Kana mantawa da cewa abu biyu ne fake tafiya. Abu na ɗaya, niyyan wannan aikin. Abu na biyu, mawa kake aikin? Don menene za ka yi, mawa kake yi? Da za ka haɗa su duka, da ka ci riba guda biyu.
Allah ya sa mun fahimta. Sai malam ya ce, wa hadhihi al-akhira hiya allati naghfalu anha kasiran. Wannan na biyun shine wanda da yawa muke mantawa. Fala nastakhdiru niyyat at-taqarrub, ba ma kawowa a zuciyarmu niyyar neman kusanci da neman lada a wajen Allah. Fal ghalibu annana naf'alu al-ibada ala annana malzumuna biha. So tari muna aikata ibada ne kawai muna ganin mu ai an lazimta mana cewa dole ne mu yi, don haka yanzu bari mu yi abin da ya zama dole mu yi. Fananwiha litashihil amal wa hadha naqas. Sai mu yi aikin kawai kuma mu yi niyya saboda aikin ta inganta, ko ba ma kawo batun mawa muke yi, me yasa muke yi, ba ma kawo wannan. Jama'a kun gane wannan kuwa? Yanzu in an kira sallah, ba yanzu za mu yi isha'i ba? Insha Allah in lokaci ya kai muna da rai. Kawai ana kiran sallah sai maza maza mai alwala sai ya tashi ana Allahu akbar sai ya halarto sallan niyan isha'i. Amma ai kayi niyyatul amal ne, kakan manta halarto da wata niyyar ta biyu, cewa wannan niyya, wannan sallah ɗin zaka yi ne ma Allah domin neman yardan Allah da nufin shiga fadan Allah, Allah ta'ala ya baka lada. Mun gane wannan? To kada mu dinga manta ma wannan ɓangaren ma. A lokacin da wani talaka ya zo ya koka, sai niyya ya zo zuciyanka, wannan abin da za ka bashin, za ka bayar ne da nufin Allah ya baka lada. Mai tambaya in yi tambaya matsala kaza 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 kaza, sai ya zo zuciyanka, za ka bayar ne domin Allah ya baka kayanka, domin rance ne ka ba ma Allah. Shi yasa ma Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Ko ba ka Allah ce ba? Waye wanda zai ba ma Allah rance, rance mai kyau saboda Allah ta'ala ya musanya masa. Yanzu lokacin da ka cire ɗin nan ka ce gashi, wa shi ne fa ka ba wa kyauta, amma wa Allah ka zuba ruwa ne domin ka taka danshi. Ko ba ka isa ka ba ma Allah? Ashe kana zuba ruwa ne don ka taka danshi. To mu dinga kawo wannan idan za mu yi aikin. Abin da malai ke faɗa kenan. Jama'a mun fahimci wannan sosai? To da a ce lokacin da aka ce ka bayar ɗin nan in ka kawo haka, kaga ba ruwanka da wai me aka yi, a ka san ladanka ya riga ya tafi. Haka ne? In ma sai ya bayyana maka ƙarya yi, wannan shi ya ga dama, shi ya jiyo, kai ba ruwanka. Wanda aka ce ka yi domin shin nan dan Allah ne kai, kaga Allah ta'ala zai baka lada. Allah ya sa mun fahimci wannan gaban. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai ya ce, wali hadha yaqulu Allah ta'ala, shi yasa ma Allah ta'ala yake cewa inda zikril amali, a lokacin da ya ambato aiki, ya ce a yi aiki, sai ya ce maka ibtiga a wajhi rabbihim. Sun yi ne ibtiga a wajhi rabbihim, kamar yadda zuwa cikin suratul Ra'd. Wanda suka yi aikin sun yi ne domin neman wajhu rabbihim, yardan Allah, shi yasa suka yi aikin. Ka yi aikin ne don neman yardan Allah, don neman me? Yardan Allah, don Allah ya yarda da kai. Allah ta'ala ya sake faɗa cikin suratul Layl, ya ce illabtigha a wajhi rabbihil a'ala. Ko ba ka Allah ce ba? Da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Layl, illabtigha wajhi rabbihi al'a'la, kuma wala sawfa yarda. Ko ba ka Allah ce ba? Bai bayar da dukiyansa ba don komi sai dai don neman yardan Ubangijinsa maɗaukaki. Allah ce, Wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim, waɗanda sun kai haƙuri domin neman yardan Ubangiji. Duk lokacin da Allah Ta'ala ya faɗi aiki, in ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ne domin neman yardan Allah. Ya ce ka yi sallah, ka yi ne domin neman yardan Allah. Ya ce ka yi azumi, ka yi ne domin neman yardan Allah. Ashe niyyan guda biyu ne. Niyya na farko niyyan azumi, niyya na biyu domin neman yardan Allah. Jama'a muna ganewa? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, kamar yadda ya zo a cikin suratul Hajji. Dafo idan za ka yi wanka, abu na farko ka yi niyya. Niyya kuma guda biyu ne. Niyyan farko niyyan wanka, niyya na biyu domin neman yardan Allah, dan Allah, don Allah ya baka lada, don Allah ya jawo ka kusa. Jama'a mun ji wannan? Mun gama da niyya. Abu na biyu a tasmiyatu, sai ka yi faɗi bismillahi. Ai ba da niyya sai ka ce bismillahi. Yanzu ba mun gama da niyya ba? Saura me? Saura faɗan bismillahi. Shi niyya a ina ne ake faɗa? A zuci. To furtawanka bismillahi, shi kuma da menene za ka faɗa? Da baki. Wa tasmiyatu alal mazhabi wajibun kal wudu. A mazhabin Hanbali Hanabila, faɗin bismillah wajibi ne, kamar yadda a alwala ka faɗi bismillah wajibi ne, haka nan a wanka ma ka faɗi bismillah wajibi ne a mazhabar Hanbaliya. Wa allalu, sun kawo dalilinsu shine iza wajabat fil wudu'i fal ghuslu min babil aula. Suke cewa idan a alwala wajibi ne ka ce bismillahi, to idan ka zo wanka ma ai shi yafi dacewa ma ka ce bismillahi, li'annahu taharatun akbar, domin alwala ƙaramin tsarki ne, wanka kuma babban tsarki ne. Wasahihu kama sabaqa annaha laysat biwajibatin la fil wudu wala fil ghusli. Amma dai abin da yake ingantacce shine faɗin bismillahi ba wajibi ba ne ba. Ina bana an gane, mun sha faɗa wannan malamin ba yana gina abinsa akan me ta'assubanci ba ne. Ba ta'assubanci da ƙungiya, ba ta'assubanci da mazhaba, ba ta'assubanci, ba ta'assubanci. Ana bin dalili ne. Ina dalili yake shine ake bi, domin ana bin Allah ne, ana bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna ganewa? Yawwa. To yanzu dai muna koyan wanka ko? Abu na farko ka ƙulla niyya. Abu na biyu ka ce bismillahi, ka fara wanka. Amma mun ce ba dole ba ne ko? Kaman ka zo alwala, ba akwai bismillahi da za ka fara, sai ka manta ba ka ce bismillahin ba, ko sai ba ka faɗa ba, to tunda ba dole ba ne, alwala tana nan ko ba ta nan? Allah tana nan. To sai mu je na uku, ghaslul yadaini salasan, a wanke hannuwa guda biyu so uku. A wanke hannaye guda biyu so uku. Haza, wannan wankewan, sunnatun, sunna ce. Jama'a muna ganewa? Ka zo alwala ne, saboda wankan ibada ai duka iri ɗaya ne, shi yasa aka ce kawai wanka, da wankan janaba, da wankan shiga musulunci, da wankan juma'a, da wankan haila, da wankan nifasi, jinin biki, duka iri ɗaya ne. Haka ne ko? Na haka yanzu muna koyan wanka ne. Kenan idan muka gama wannan darasin, ba za ka zo ka ce malam an mun rasuwa, babana ya rasu ko yayana ko kaza ko kaza, a zo a gwada min yadda ake yin wankan nan ba. Saboda wanka duka ɗaya ne na ibada, ka tsaya ka ji inda ake yi. Fahim? Na farko niyya, mun gama da ita. Na biyu faɗin bismillahi, mun gama da shi ko? Na uku a wanke hannaye So uku. Haka ne? Allah ta'ala ya dacar da mu. Sai ya ce, waliyadani, hannayen nan ana nufin alkaffani, wayannan kaffu, tafukan hannayen nan guda biyu. Li'anna liyada iza utliqat fa hiya al-kaffu, domin kawai in an ce hannu, ba ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza ba, kawai mun san ana nufin tafin hannu ne. Muna tare? Fahiyal kaffu. Me dalilin mu? Saboda Allah da ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ɓarawo mace da namiji a yanke hannunsu, haka Allah ya ce, kuma yana nufin a yanke nan ne. Wallazi yuqta'u al-kaffu faqat. Walamma arada ma fawqa al-kaffi qala wa aydikum ila al-marafiqi. Lokacin da Allah yake nufin a wanke, ko lokacin da yake nufin sama da tafi, sai ya faɗi inda ake nufin. Therefore, daga zaran an ce alyadu ana nufin alkafu, ko? Ai muna tare. Sannan abu na huɗu, abu na farko mun ce mene? Niyya. Na biyu, faɗan bismillahi. Na uku, a wanke tafi so uku. Na huɗu, ghaslu ma lawwasa min asaril janaba. Ghaslu ma lawwasa min asaril janaba, ka wanke inda ya yi datti da tasirin janaba, inda janaban ya taɓa ya yi datti. Kaga dama mun ce wankan musulunci duka ɗaya ne, ko? Yanzu idan akwai inda janaba ya taɓa, sai ka wanke shi. Shi yasa ake ce a wanke daga cibi zuwa ina? Zuwa gwiwa. Hikiman shine janaba zai iya taɓa wajen, ko? In kana wankan janaba ne, sai a wanke wannan. In kana wankan gawa ne, sai ka wanke wannan, saboda yana ɓoye datti wannan gurin. Ƙila ma yana ɗan yin wari-wari wannan gurin, saboda za a sa pant, ƙila a sa drawers, kafin a zo a sa wando. To duk yanzu ka ciccire su, sai ka yi mene? Sai ka wanke su. Mun ji wannan? Ya zo cikin hadisin Maimun, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin wanke shi, wa fi hadisi Maimun radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inda ghaslihi ma lawwasahu daraba biyadihi al-arda aw al-ha'it marratayn aw salasan. A lokacin da yake ƙoƙarin wanke wannan inda ya taɓu daga da janaban, sai ya taɓa ƙasa ko sau biyu ko sau uku da hannunsa ya cuccuɗe. Kenan yanzu za ka iya samun in gawa ne ka sa ruwa daga baruwa, ko a wankewa na farko ka sa sabulu, eh? A wanke wurin da mene? Da sabulu ya fita fes. Muna tare? Saboda wankan gawa ba su ɗaya ke yi ba, ko? To za ka sa na farkon, sai a sa sabulu a wanke wurin. Muna tare? Good. Wallazi yazharu li, malam ya ce ni abin da nake fahimta min hadisi Maimuna annal ma'a kana qalilan, wa lihadha lam yaghsil rijlaihi fil wudu'i fi hadisi Maimuna, wa innama ghasalahuma ba'da zalika fi makanin akhar, fahataja sallallahu alaihi wasallam an yadhriba al-ha'ita biyadihi marratayn aw salasan liyakuna asra fi izalati ma lawwasa. Yace ni a fahimta ta, inji Malam Ibnu Usaimin, yana ganin a lokacin ruwan ne kaɗan, shi yasa ya taɓa ƙasa ko ya goggoge, amma da da ruwa da yawa da ba sai an kai ga haka ba. Mun gane wannan? Kenan idan akwai enough water ba sai an sa ƙasa ba, tunda akwai. To yanzu kuma muna da sabulu, ga sabulu, ga ruwa mai kyau, za ka yi wankan gawa ba sai ka sa mene ƙasa ba, sai a sa sabulu sai a goge wurin ya fita sosai. Allah ya sa mun fahimta. Sai ya ce, Bayan an yi wannan, to sai a ji abu na biyar. Abu na ɗaya, niyya. Abu na biyu, faɗan bismillah. Abu na uku, a wanke ƙu'u sau uku. Abu na huɗu, a wanke inda ake ganin akwai datti, ko wato daga cibi zuwa gwiwa. Sai ya tawadda'u wudu'an lis-salat, wudu'uhu lis-salat, mutum sai ya alwala irin yadda yake yin alwalan sallah. Jama'a, in mun kai ƙarshen wannan, za mu tada mutum mu ce ya gaya mana yadda ake yin wanka. Na haka kula da kyau. In mun gama, sai ka gaya mana yaya ake yin wankan janaba ko yaya ake yin wankan gawa. Saboda dama mun ce wannan ai ba lecture ba ne, ai makaranta ne, aji ne. Yawwa. Therefore, abu na biyar shine mutum sai ya yi alwala yadda ya san ake yin alwalan sallah. In gawa kake wankewa, sai ka wanke gawa, ka ma wa gawan alwala. Ka zo gaba na biyar, sai ka mata alwala yadda ake yin alwalan sallah. Wudu'an kamilan, wa huwa kazalika min hadisi Aisha. Me dalilin ka? Saboda hadisi ya tabbata, hadisin Aisha, Allah kara mata yadda. Abu na shida, wa yuhsi ala ra'asihi salasan, yuhsil ma'a ala jami'ir ra'asi salasan tasilu ila usulihi bihaisu la yakunu al-ma' qalilan. Bayan ka ma magawanka ko bayan ka yi wa kanka a bayan gidanka lokacin da kake alwalan janaba, saboda mun ce wankan musulunci duka ɗaya ne. Muna tare? Ka yi alwalan sallah gaba ɗaya, to sai ka sake ɗiban ruwa kuma sai ka kuza ma kanka, ka cuɗa kanka, cuɗa kanka, cuɗa kan. In gawa ne, ka sake ɗiban ruwa, ka kama kan gawan, ka zuba, a cuɗa, a cuɗa, a cuɗa. In mace ce, tuni an riga an tsefe kan, ka ɗibo ruwa ka zuba, ka wanke, ka wanke, ka wanke. So nawa? So uku. Muna tare? So nawa? So uku. In muka yi tambayan na kwance ma sai ya tashi ya ba da ansa. Alaisa kazalika? Yawwa. Saboda kada yana jin mu yana gyangyaɗi. To tunda mun ce mu a tafiyan mu a makarantar mu, makarantar dalili ne. Bid'a no, sunna yes. Alaisa kazalika? To sai a ce me yasa za ka yi so uku? Sai ka ce li hadisi Aisha, saboda hadisin Aisha radiyallahu anha. Summa yukhallilu biyadihi sha'arahu, saboda Aisha ta ce daga nan sai annabi ya tsatsefe da hannunsa, ya tsefe gashin kansa. Hatta iza zanna annahu qad arwa basharatahu, har sai in ya tabbatar cewa ya tsefe, zai iya gani ko ina zai shiga ruwa, zai wawware gashin ya taɓa fatan kansa. To afada alaihil ma, sai ya zuba ruwa salasa marratin, so uku, summa ghasala sa'iru jasadihi, sannan ya wanke sauran jikinsa. Mun ji wannan? To, wa qala ba'dul ulama, wasu malamai sun ce inna qawlaha, magananta salasa marratin, sau uku nan, la ya ummu jami'al ra'si, bal marratan lil janibil ayman wa marratan lil janibil aysar wa marratan lil wusta, kama yadullu ala zalika sani'ihi hinama ata bi shay'in نحو الحلاب فأخذ منه ماء فغسل به جانب الرأس الأيمن ثم جانب الأيسر ثم وسط الرأس. Yaya ake wanke kan nan? Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce zai wanke kai so uku. Sai wasu malamai suka ce, amma wanke kai so ukun nan ba kowane ɗaya ne sai ya cuɗa cuɗa hakan ba, a'a. Wasu malamai suka ce idan ya ɗibi ruwa sai ya zuba a gefen nan, gefen dama, eh?
Ya sake ɗibawa ya zuba a tsakiya, ya sake ɗibawa ya zuba a nan. Ko ba komi mun fahimci babban manufan dai ruwa ya game ne. Wasu malaman suka ce tun da dai babban manufan ruwa ya game ne, in ka ɗiba irinmu da gashinmu baƙaƙe, gashin bai je ko ina ba, ƙila ma ka yi aski kawai, in ka yi haka ka yi haka. Idan mata ne ko mutum mai gashi har gadon baya, to sai a kasa kan kashi uku domin batun shine ruwa ya taɓa ko ina. Jama'a mun gane wannan? Madalla. To shikenan, sai mun gama abu na shida. Abu na bakwai, ya ummu badana, daga nan kuma sai ya wanke dukkan jikinsa. To shi kuma me yasa? Saboda hadisin Aisha da hadisin Maimuna, Allah ƙara masa musu yadda gaba ɗaya. Saboda hadisin sun ce summa afadal ma'a ala sa'ir jasrihi, daga nan sai zuba ruwa a dukkanin jikinsa. واختار شيخ الإسلام وجماعة من العلماء أنه لا تسليس في غسل البدن لعدم صحته عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يشرع. To a wannan gaban, to dukkan jikinsan shi kuma sai an cuɗe so uku. To a nan sai Shekul Islam Ibn Taimiyya da wasu daga cikin malamai sai suka ce, to tunda mun ce sunna sak, bid'a sam, in ka ce sai an cuɗe so uku, to he mu ce me yasa? Kai da aka ce za a cuɗe so uku, mun ce me yasa, ka ce saboda hadisi Aisha ta faɗa. Jama'a muna gane? Da ka ce saura a wanke jiki duka, muka ce saboda me? Saboda hadisai biyu, ɗaya na Aisha, ɗaya na Maimuna. Saboda Annabi sallallahu sallama da ya wanke kansa sau uku, sai ya wanke jikinsa kamar yadda Aisha ta faɗa, kamar yadda Maimuna ta faɗa. To wanke jikin za ka yi sau uku? To sai suka ce shi kuma babu dalili, abinda aka ce kawai shine a wanke jiki duka. An gane? Idan ka zo wanke jikin nan, waya murru biyadihi alaihi wa yushraqu dalku, ya wanke jikin an shar'anta a cuccuɗe a cuccuɗe, li yatayaqqana wusulal ma, domin ya tabbatar da dukkanin ruwa ya shiga ko ta ina, ala jami'il badani, li'annahu la sabba bila dalkin, da zaka zuba ruwan ba tare da ka cuccuɗa ba, rubama ya tafarraqu min al badani min ajali ma fihi min al duhun. Wala Allah idan da zaka zuba ruwa ne ba tare da ka cuccuɗa ba, ƙila ruwan zai bi wani wuri, ƙila wanda kake wankewan makanike ne, ƙila wanda yake wankan makanike ne, akwai giris a wani wuri, ko ba haka ne ba? Alaisa kazalika? Ko akwai wani mai ko wani bakin mai, kila ba zai shiga wani wurin ba. Dan haka a cuccuɗe a cuccuɗe. Fa sunna dalku, dan haka cuɗewa ya zama sunna. Wa yabda'u bil janibil aymani, idan ka zo cuɗewan sai ka tsaga jikin ka raba shi biyu, ba wanda ka sa wuƙa ka tsaga ba, a ma'ana ka raba jikin biyu, sai ka cuccuɗe gefen dama. Amma fil wudu'i fa zahirun, a alwala dai wannan sananne ne, an gane wannan. Wa kadhalika fil ghusli, dan haka a wankan ma haka ne. Me dalilin ka raba jikin biyu? Shi ma li hadisi Aisha, saboda hadisin da Aisha ta koya mana, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayamunu, ai annabi duk abinsa yana jin yana sha'awan yayi ta dama, fi tarajjulihi wa tanqulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli. Haka Aisha ta koya mana cewa annabi kominsa yana yi da dama. In zai sa takalmi ya fara kafan dama, ko idan zai taje kansa ya sa ya fara taji ta dama, inda ƙaramin kum ne zai haka ta gefen dama, in ma zai ɗauko ta nan ne ta gefen dama. Shine tarajjulihi in zai taje kai, wa tanqulihi in zai sa takalmi, wa tsuhurihi in zai yi tsarki, wanka kuma tsarki ne. Kaga ashe kana da hujja na kafara da gefen dama. Wa fi sha'anihi kullihi, a dukkanin sha'anin manzon Allah gaba ɗaya da dama yake yi. Wa inda ma yantahi min al-ghusli, To yanzu an gama wanka. Idan mutum ya gama wanka, yaghsilu qadamaihi, sai ya je kuma ya sake wanke digadigansa, min makanin akhar, a wani guri, gaira makanin ula, ba a wurin farkon ba. Mun ji wannan? Kana bayan gida, yanzu ka gama wanka, sai ka sake komawa wani ɗan gefe a bayan gidan, ka sake zuba ruwa ka wanke kafa. Idan gawa ne, yanzu an gama, sai a ɗan sake mayar da kafan wani gefe, a sake wanke kafa. Kun ji addinin mu fa? Eh? Ko meye a tsare daki daki daki, loma loma. Are we together? Muna tare? Idan ka shigo da abin da ba dalili, he mu ce bari, rabu kanka da bid'a. Sai ya ce, wa inda ma yantahi min al-ghusl yaghsilu qadamayhi fi makanin akhar ghayra makan al-awwal. Wa zahiru kalam al-muallifi, zahirin maganan malam, annaha sunnatun mutlaqa, wannan dai sunna ne, walau kana al-mahallu nazifan kama fi hammamatin al-an. Zahirin maganan malam mun gane cewa ashe a ɗan kawar a sake wanke kafan shi ma sunna ne, ba wai dungurin shagwabebbe ba ne ba. Wala Allah wani zai ce maka, a ai saboda zamanin da ba siminti ne, wurin taɓo ne, da ya gama wankan akwai taɓo a wajen, shi yasa aka ɗaga, ya ɗaga ya koman. To mu sai mu ce tun da dai mu son annabinmu shine mu yi koyi da aikinsa, kuma ba tambayansa aka yi me yasa in kai hakan kake hakan ba, to mu a bar mu, ko da bayan gidan tiles ne, sai mun sake komawa gefe mun wanke kafan, saboda haka annabin yayi. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai duk abin da yayi, kai ƙoƙarin barin duk abin da ya bari. Shine dama ka'idan, idza amartukum an shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Abin da nace kar a yi, to a bari kwata kwata. Abin da nace a yi, kowa yayi gwargwadon iyawansa. Jama'a muna ganewa? Sai ya ce, والظاهر أنه يغسل قدميه في مكان آخر عند الحاجة كما لو كانت الأرض طينا، لأنه لو لم يغسلهما لتلوث رجلاه بالطين. ويدل لهذا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يغسل رجليه من حديث عائشة بعد الغسل. To wani zai ce, to wajibi ne in koma in wanke ɗin a gefe? A ba wajibi ba ne, dama ba mu ce wajibi ba, saboda an ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai yi hakan ba a wani lokacin, ko kamar lokacin da zai wanke, mene, Aisha ta ruwaito cewa a hadisin Aisha bai koma gefen ya sake wankewa ba. Muna tare? Kenan wannan ya gwada cewa ya wanke din bayan ya gama wanka, a koma gefe a sake wanke kafan ba dole ba ne. Idan kai yayi, ko idan da ɗan wurin mai taɓo ne, sai ka sake komawa ka wanke. In wurin ba taɓo, tiles ne, shikenan magana ya ƙare. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa yadullu li hadha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yaghsil rijlaihi. Abinda zai tabbatar mana da wannan shine annabi bai sake komawa ya wanke kafansa ba fi hadisi Aisha, a hadisin Aisha, ba'da al-ghasl, bayan ya wanke na farko. Wa riwayatu annahu ghasala rijlaihi da'ifun. Riwayar da ake cewa ya koma ya sake wankewa din, ita wannan da'ifiya ce, naka ba dole ba ne ba. Wasawabu, abin da yake daidai shine annahu ghasala rijlaihi fi hadisi Maimuna faqat, ya wanke kafafuwansa ne so biyu a hadisin Maimuna kadai. An gane, hadisin Aisha bai sake wanke kafafuwansa ba. Kenan in ka ga dama ka sake wankewa, in ka ga dama ba sai ka sake wankewa ba. Ya ƴan uwa, wannan sifan wanka ne alkamil, ba almujzi'u ba. Dama mun ce alghaslu ya kaskashi biyu: akwai alkamil, cikakke, akwai mujzi'u, wanda yake mujzi, wanda ya gamsar, wato mai 70, ai mai 100% da mai 40%. Yanzu mun ba da sifa mai wanne ne? 100 ko? Shine kamil kenan.
Shine yake da gaɓoɓi guda bakwai. Na ɗaya niyya, na biyu faɗan bismillahi, na uku wanke hannaye sau biyu guda uku, na huɗu wankewa daga cibi zuwa gwiwa, na biyar yin alwala, na shida zuba ruwa a kai sau uku, na bakwai wanke jiki duka ko ta hanyar farawa da tsagin farko dama kafin tsagin hagu, sannan kuma sai sake wanke ƙafa. Shikenan sai a sa wa kaya wa mamaci likkafaninsa. Jama'a muna ganewa? Lokaci yayi, saura mu yi tambayan mu. Waye yayi ready zai jera mana? Na'am. Yadda ka san alwalan sallah. Yadda ka san alwalan sallah. Na'am, are you ready? Tambaya da kai ko a tambaye ka?
Eh, zan yi tambaya kafin.
To, bismillah.
Shi gawan za a iya wanke shi da sabulu kafin a masa abin, saboda wani da ka same shi da kamar yadda ka faɗa ba su baki mai ko kuma.
Za a sa sabulu lokacin da ake wanke cibi zuwa gwiwa.
Ok, iya nan ne za a wanke.
Eh, na'am.
Malam, zan yi tambaya ne game da niyyar nan. Shi niyya, idan mutum ya ƙudurce niyya kan wani aiki da zai yi, ko na ibada ko na aiki na alkhairi. Wai akan ce akan iya cika mai ladan shi ko da bai samu damar gabatar da abin a aikace ba. Misali, kamar mutum ne ya ji mabaraci yana bara. Sai niyyan bari ya ɗauko mishi sadakan ya bashi. Gabanin ya zo sai ya zo ya tarar da shi ya tafi. To akan cika maka ladan wannan niyyan mai zo.
Mutum ne ya zo, eh, na? Duk ɗaya ne. Mutum ya zo yana bara. Sai ka ce bari ka ɗauko kuɗi ka bashi, a zuciyanka ba wanda ya sani, da ka zo ka samu sai ka samu ya tafi. Za a baka lada, za a cika maka lada ko ba za a cika ba? To za a baka lada amma ba za a cika ba, za a baka ladan niyya. Ai akan ce ladan niyya, kuma ana ce innamal a'malu binniyati. To yanzu ai baka aikata aikin ba, to amma za a baka lada. Sannan idan kana son 100% shine ka bayar ko ba mashi ɗin ba. To yanzu idan ka bayar ma wani ba mashi ba, sai a baka 150%. Ka gane? Wancan 50 sakamakon wancan niyya ɗin. Yanzu wannan kuma shi ma sai ka san da ka ƙulla wani niyyar kafin ka bashi. Ai ka gane? Yawwa, Allah ya dace da mu. Na'am, wa alaikum assalam.
Zan gwada abin da ka faɗa.
Na'am. An ji ba?
Zan gwada abin da kake.
Ok, to bismillah.
Farko dai mutum zai yi niyya.
Eh.